Min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Honorable Sultan Muhammad, principal na School for Higher Islamic Studies, wacce makaranta ce ta ƙungiyar Jama'atul Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna, assasawar Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, wanda shi kalifansa na farko a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir yake shugabanta. Wannan makaranta tana unguwar Rimi. Kamar yadda kake gani, yau ranar Laraba, 1 ga watan November 2023, rana ce wacce makaranta ta tsara, aka kira shi da a turanci open day. Rana ce da muka gayyaci iyayen yara, iyayen ɗalibai da su zo su duba ɗalibansu, ko kuma in ce 'ya'yansu a cikin ajujuwa, su ɗan gana da malamai, musamman iyayen aji, ma'ana form masters. Za su zo su duba littattafan yara da kuma nisan da suka yi a fannin karatu. Idan kuma akwai wani matsala da hukumar makaranta ta ga ya kamata iyaye su sani, to wannan rana ana bayyana wa iyaye. Kuma a lokaci wannan abun still iyaye sukan so su ji idan akwai wani korafi daga ɓangaren iyaye, domin makaranta ta taking note domin a yi gyara ga baki ɗaya. So wannan rana ce da muka shirya a wannan term, kuma insha Allahu za mu dinga yi duk term. Kuma kamar yadda yake a tsare, bayan an kammala wannan ainihin ziyara ta musamman, iyaye an ba su dama da su tafi gida da 'ya'yansu. Za mu yi kwana 2 na hutu wanda ake cewa midterm break insha Allah, ma'ana hutu ne na tsakiyan zangon karatu, sai ranar Litinin kuma da izinin Allah a dawo makaranta. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. My name is Honorable Suleiman Tamim Muhammad, the principal of School for Higher Islamic Studies of Jama'atul Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunnah, Anguwar Rimi Campus, Jos, Plateau State, Nigeria. As you can see, today, 1st November 2023, is a day set aside by the school management as an open day. This day is very important to us and to the student as well as to the parent of the student, because it is a day we designed our parents to come and see for themselves the progress of their children educationally. It is also an opportunity for us to convey information and messages where necessary we feel the parents should know about their children. It is also an avenue for the parents to also relate to us what they think the school management should know about the progress of their education pertaining their children. So it is a day that, inshallah, as soon as a parent comes, attends to the class of the child, so also the student, we allow parents to go back home with their children, and we proceed on what we call a midterm break, a break we normally observe at the middle of the term to go or to allow our children have a little rest. You know, after 7 weeks of rigorous learning, there is need for our children to go home and relax. It is also an avenue for our teachers to go and prepare, most importantly, the issue of first term examination. You can see the teachers are quite busy in the school, and after the activity, we're going to have a special meeting with them, and we'll issue to them all what is necessary for them to go and prepare the examination of our children, so that when we resume on Monday, all of the school, including the student, will be ready for the continuation of the academic activities. Thank you very much.
Rukayya Shaibu. Ai ga ta nan ba ta fashi. To shine za ka mana kuma yanzu. Where is your maths note? Ga note ɗinka na maths. English language.
Ba shi kujera ya zauna. Yau ga note ɗinka nan na English. Islamic Studies. How many subjects are you offering?
17.
17. Wannan shi ne Islamic Studies. Geography. Where is it? Where is, which one is this? This is bio, wannan biology. In ba su wannan kujerar ma. Sunan dai duka kusan tana da shi. Textbook ba Maths and English. Da shi sabo ne. Muna yin shi duk time ne saboda iyaye su zo su ga abubuwan da ake yi, saboda bai kamata a kawo yaro mu ta karatu ba, iyayen ba su zo sun ga abubuwan da muke koyar da su ba. Shine saboda muna yi ne saboda in akwai mai complain, in yaron na da matsala, muke ganin wani matsalan da yake da shi a makaranta, sai mu ga mu iyayen. In iyayen ma suna ganin wani matsala, baya gane karatu ko wani abu, su ma sai su zo su gaya mana, sai a san gyaran da ra'ayi. Shine asalin dalilin ana yi duk time. Shine tunda shi ya fara zuwa, ina ga sati 3 ne, Satin da ya wuce.
Satin da ya wuce.
Shi yasa. Yes, eh, ina kan magana sati.
One of them is here. Are you going to sit down?
Yes, if I have to.
Come on, come and sit down there. There is.
Yeah.
Yes.
Open subject by subject. Let the parents see where they have problem. They should ask questions. Ko ba haka ba? If a subject ɗinka ne agric, aka duba aka ga akwai matsala, su yi maka tambaya.
Thank you. Thank you very much. Okay, Aisha, come here. Come forward here. So, Malam, me sunan ka?
Muhammad Hassan Abubakar.
Muhammad Hassan.
Abubakar.
Muhammad Hassan Abubakar. To za ta fara buɗe mana littattafanta mu duba mu gani, don daga nan sai mu tattauna akan other issue din. Which book is this? Okay, open it, let me see.
You are a science student, huh? Always indicate whether you are a science, social science.
Ah, akwai na za a yi, akwai na student ne for now. Which number are you, Aisha Hassan Abubakar? Okay. Okay. Here in the list, she is number 30. Kuma tana zuwa makaranta dai fully. A satin farko ta missing so ɗaya. First day kenan. Shine bata zo ba. Then a sati na biyu ta zo full. Sati na uku ma full. Sati na huɗu full. Sai sati na biyar da sati na shida shi ma duka full tana zuwa. Gefen attendance kenan, ba ta da matsalan zuwa. Sannan a gefen littafi kuma, kina da textbooks na maths ko na English? Okay. So as a, okay, stop making noise. A matsayin su na science student, gaskiya ya kamata a ce apart from maths da English, a ce idan akwai dama a siya musu ko da physics ko chemistry, tunda su ne basics. It's not necessary sai sabo, ba sabo ba, dole ba ne sai sabo.
Idan ka je nan koda Terminus ne, akwai second hand fairly used da ake siyarwa wanda ban yi tunanin sun kai 700 bakwai ma babu malam, ba sa tsada. Sannan akwai sauran ma irin ƙananan ƙananan key points nan wanda yawanci abin da ake musu highlighting abubuwan da suke cikin manya-manyan textbooks ne. At least idan dai ba a samu an sai manyan textbooks din ba na other subject din, key point din sabon shi baya wuce irin su 300 highest, shi ma ana samun second one din. So a matsayin ɗaliba ta science, gaskiya ya kamata a ce duka ire-iren waɗannan tana da su inda hali, duk da dai an san halin da ake ciki a abin nan. Sannan kuma gefen prep amma a rinka daurewa tana zuwa tana attending, saboda ana gaya musu abubuwa vital, abubuwa da zai taimaka musu wajen da za su yi jarabawa ya kane ko tun da ita ce dama a gabansu. So sai kuma issue na zuwa latti, tana ƙoƙari, sai da yadda haka dan ƙara daurewa akan ƙoƙarin ta rinka fitowa da wuri don ta samu, saboda muna fara yin karatu ne ƙarfe 8 daidai, kuma ko da minti 5 ne idan ɗaliba ta yi missing aji, ba za ta taɓa jin daɗi abin da aka riga aka faɗa ya riga ya wuce, ba za ta damu damun abin nan ɗin shi ba. So yeah, marketing, is this marketing? Marketing is complete. So this is Islamic studies. Wannan side ɗin ba.
This one. I don't
Is it over? Okay. So gefen Islamic ma, are you sure it's complete?
Yes, only this one.
Shine baki ba? Okay, let's say she's 95%. Sai ki ƙoƙari ki karasa. So which one is this? Bude? It's geography, right?
Yes, this is full.
Is it full? Oh, I need to see.
SS1. My own, my Aisha is borrowed because she is not complete yet.
When did you borrow her?
Yesterday.
Did she come?
No.
Okay. Try to collect. Oh, which one is this?
Chemistry.
Is it complete?
Yes.
Are you sure?
Yes.
Okay. So, which one is this? Open it. Open it. Let me see.
Is the parents around?
Yeah.
Let the parents be see where or are ask question.
He's
Now the parent is here sitting.
The parent, he is watching.
And what I say is that let her, no, he put eye in the note where he ask question, she ask question, let's ask the form master.
Yeah. Is it complete?
Yes.
So, is he giving you assignment?
Yes.
Where are the assignment? Are we putting it here? Okay. So a cikin assignment din su gashi nan ta ci 5 over 5 a guda ɗaya. Is there anyone? Okay, wannan note ne ko?
It's assignment.
Is it assignment? Okay, this is another assignment. Gashi nan ma an sa mata good. So which one is this? Open it. Wanda za ku rinƙa mana kenan. Ina ganin Issue a handset dama in ma suna da waya mun hana zuwa da waya.
Handset.
In sun zo da waya kwacewa ake, kuma ba za a bayar ba kwata-kwata. So sai kuma na san ba kya yawo dai a cikin school, inda she is always punctual, kullum tana cikin aji, amma kai ki ga wani suna yake ma ki ce za ki rinka yi. In ba malami aji, ki yi nan, ku yi nan, ba kya yi kake ce za ki rinka yi. Gani shikenan yanzu.
Which one is marketing? What is
Na gani ko kai yanzu karanta rubutun abu ne mai wahala. So gaskiya yana da problem ta ɓangaren rubutu.
Sai ta ɓangaren reading ma, gaskiya ba wai komai zai iya gani haka ya karanta ba. Reading ɗin shi gaskiya is very low. So ya kamata a ɗan nema mishi ko lesson teacher a gida, ko kuma idan da wanda zai dinga koya mishi a gida a yi. Akwai wani littafi ina ga da suke cewa is just, ina ga bai wuce 500 ba ko 400. Yana nan wani Queen Primer. So yana taimaka musu sosai wurin boosting ɗin reading ɗinsu sosai sosai, yana taimaka musu. So ya kamata a nema mishi wannan littafin, a samu wanda za ta ɗan dinga koya mishi a gida, ko mace ko namiji. Sai ta ɓangaren notes ɗin kuma a sama mishi exercise book. Akwai wani exercise book Rhymes bai wuce ina ga 50 ko 100 ba. A dan samu wanda za ta ɗan dinga rubuta mishi abu haka a cikin exercise book, yana kwafa, yana yi, yana yi, yana yi. To insha Allah sai ka ga ya ɗan rubutun nashi ya ɗan improve. So sai ɓangaren notes, ga littattafan shi ka duba. Ta ɓangaren note ba problem gaskiya, yana ƙoƙari wurin ganin ya kwafa a littattafan nashi. Ka duba, sai ka kira shi wancan ɗin da ka faɗa maganar sunan shi, ko kuma za ka je ka samu principal ɗin sai ku yi magana kawai, tunda shi ya san shi ko?
Ya san shi sosai ma.
To ba damuwa, ka same shi kawai ku yi magana. Sannu, ina kwana? Na gajiya? Alhamdulillah, ya gajiyan ku? Khadija Salisu Sani.
Sani Adam.
Ok, su biyu ne ko?
Eh, zan fara nan kafin shi.
A'a, hurry up now. See you. Go and get your suna ka.
Let me attend to Yeah, let me thank you very much. Yes. I will not waste my time. Family kuma. So that is really great. So open day ne. Basically abin da ya sa muka kira iyaye shine mu ji daga gurinku in yaro yana da wani challenges a gida, mu kuma observations ɗin da muka yi a matsayinmu na malamai a makaranta sai mu rubbing minds mu ga ta yaya za a improving in yaron. So target ɗinmu na yin wannan open day ɗin kenan. So yanzu mun kira ka, idan kana da wani challenge da yaron kake noticing da shi a gida daga lokacin da ya zo do JS1 ne, mu kuma sai mu faɗa muku ke da is what we observe a kansa wanda zai iya improving nasa idan muka haɗa a hannu muka yi aiki tare. Wa target ɗin duka da yaran ne. To ina son ji yaron da kake representing da kuma sunanka da phone number ka.
Sunana Muhammad Garba.
Okay, so Khadija Muhammad Garba.
Khadija Muhammad Garba.
Okay, Khadija Muhammad Garba. So sunanka?
Sunana Muhammad Garba.
Okay, so phone number naka?
081
081 34 37 92 86.
34 37 92 86.
So yanzu what do you notice about her? Wani challenges na?
Gobe satin ta 2 da fara karatu.
Okay, haka.
Sai dai up to now na ga notes ba ta gama kwafan notes da.
So definitely kasan yanzu ana week 7, so wanda kuma 2 weeks ne kawai, don't expecting ya gama notes da yawa hakan nan. So amma daga sati ɗaya zuwa yanzu me ka noticing akan abin da akwai wani improvement ko kuma kawai yanzu da ba za a ce?
There is, akwai, gaskiya akwai.
To akwai abin da kake so mu kai ka san matsalanta ne, mu kuma mu ba mu sani ba. Akwai abin da kake so mu mu dan riƙe wuta a kai saboda ta improve?
Batun karatu, ta dinga iya reading. Tana da matsala a kai.
Okay, reading, okay.
Although tana ƙoƙarin yin assignment, dan na duk lokacin da aka bata assignment tana ƙoƙarin, amma most especially reading, ba ta da abun akan reading. Na notice wannan.
Okay, arithmetic fa?
Arithmetic.
Dan maths tana da ƙoƙari tun da a primary school nata tana dan ƙoƙarin yin maths?
Kasan Saboda yanayin aikin da nake ba na ta ban cika zama tare da su steady ba.
Haka.
Da kamar wata nan maybe ta
Za ta iya faɗa. Okay, haka ne. So, Khadija, what's your problem? What is your challenge? Do you have any challenge with any subject?
Can you speak to me? You're free now. I told them that there is no vernacular in school. Vernacular is haram. So as we are here, definitely you have to speak in English. Okay, so tell me. Do you have any challenge? So tell me.
No subject.
Which subject are you having problem with? English? Why are you having problem with English? Okay, so that is really great. So what we are going to do is I want to ask if you have any problem. So with English, I think you don't have much problem. So I will observe her, inshallah.
Okay, thank you.
Kaga home economics ba ta ma kwaɓin ba. Kuma ki daina tsallake pages. Stop jumping pages. Make sure.
Barka da zuwa. Ko kai ba baƙo ba ne a nan, ka san mun san ka. Maganan attendance, Hassana, Usaina da Zainab ban da matsala da su. Kullum suna school. In ba gansu a makaranta ba, rashin lafiya. Ko? Dan kuma maganan a ce assignment da wani abu, duka suna iya ƙoƙarinsu. So ba wani magana ba ne za mu yi dogon magana. Ko ba gaskiya ba? Tsakaninka da su, relationship ɗinka da su, ya brother ko? So based on experience ɗinka, me ka lura da shi akan maganan karatunsu? Akwai ci gaba ko kuma akwai ɗan naƙasu?
Gaskiya akwai ci gaba, ci gaba.
Ci gaba sosai. Alhamdulillah.
Kama daga wurin reading, ƙoƙarin yin assignment a gida, suna da ƙoƙarin yin komai da dai sukan tsaya su yi abin da ya dace kafin su kwanta ko su ce za su yi.
Alhamdulillah. Sai kuma maganan
Ci gaban an samu ne sanadiyar jajirtattun malamai da aka samu shi.
Sai magana kamar result ɗinsu na last time. In ka ga result ɗinsu, za ka ga kamar dukansu ukun sun yi bracket. Ko? Wancan 6-6 ne ko? 6-6, sai ɗayan ta zama 8. Ko? So me za ka iya cewa game da wannan result ɗin da ya fito?
Gaskiya dama shi karatu yana da haka. Idan aka ce za su sa effort haka, to zai zama kamar gasa a tsakaninsu. Tana ganin wannan za ta yi ni.
Ok, a tsakaninsu su ukun kenan.
Sun sa kamar competition. Ina ganin wannan.
With the performance of the students and the teachers too in this school. I'm highly happy with this because I've been coming to these schools and I've been going around the classes and seeing the teachers and the students in their classroom, and I also observe the teachers when they are teaching. Being that I'm one of the supervisor under this our noble organization, Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunnah, under the chairmanship of our noble leader, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, who initiated my office as a supervisor in Jos North Local Government under this our noble organizations. Actually, I'm very, very happy. I'm very impressive with the situation that I'm seeing in these schools. More especially this organizing this open day.
It is something very, very important, which I've been appealing to other campuses to initiate, because this is a situation whereby you interact with the teachers and the pupils and the students in the schools. You also have the means to communicate and pass your information to either the students or the teachers. So I'm very, very happy with this. Actually, I'm appealing to all parents, whenever you are invited to your child's school, try as much as you can to attend, because your coming is very, very important. It will make the child feel happy, and it will make the child feel that his father is proud of him by coming to attend whatever invitation sent to you. But when you see that some parents did not come for the invitation, which is very, very bad indeed.
Sunana Musa Ismail Ibrahim. Na zo ma kannaina guda biyu a maimakon mahaifinmu da bai samu dama ya so ba. Farko dai na ji matukar farin ciki gaya sosai sosai, kuma na yi murna yanayin yadda na ga malaman makarantar suna kula da ɗalibai, suna koyar da su cikin lumana da mutunci da yadda ya kamata, musamman ma yadda na shigo kuma na dudduba littattafan su 'yan uwan nawa, yanayin yadda na ga malaman suna koyarwa, na ga yanayin schedules na karatun, gaskiya na ji daɗi sosai sosai. Kuma wannan abu da makaranta ta yi abu ne mai kyau da iyayen yara ya kamata suna zuwa suna ganin me yake wakana a cikin makaranta, me 'ya'yan suke yi, me malaman suke koyar da su. Yawwa.
Insha Allah mun ga ƙoƙarin yaran nan. Gaskiya har ga Allah malaman su suna ƙoƙari. Shi yasa ma muka yi sha'awar a sa su a makarantar nan, saboda mu ma mun san ƙoƙarin da makarantar nan take da shi, saboda ni ma a nan na yi secondary school. Tun tana mu ne first set. Shi yasa na yi sha'awar sa su a nan makarantar daga primary school ɗinsu. Dukansu da insha Allah a nan suke. Gaskiya.
Sunan yarinyar da kika zo?
Sunanta Maryam.
Maryam, yaya kika ji da kika ga mamanki ta zo makaranta, ta zo duba ki wajen karatun ki, ya kika ji? Kin ji daɗi sosai? Za ki ƙara ƙoƙari ko?
My name is Hassana Muhammad Muhammad. I'm in JSS 2. Very happy.
You are very happy?
Yes.
Okay.
Thank you with teaching that they did to us. Thank you very much.
Okay, thank you.
Sunana Habiba Salisu Yunus.
Habiba Salisu Yunus. Ya kika ji iyayenki sun zo sun duba littattafan ki ke ma?
Eh.
To ya kika ji lokacin da aka zo ake duba littattafan ki?
Na ji farin ciki.
Kin ji daɗi? To me za ki ce game da malamanki da suka karanta da ke a makaranta?
Zan gode musu ne kuma Allah ya sa su a gidan aljanna, sun yi ƙoƙari.
Okay, your name?
My name is Habiba Salisu.
Which class are you?
JSS 2.
Okay, thank you. God bless you.
Amen.
In the class.
My name is Sonia
Which class are you?
JS3.
So today is open day. How did you feel when your father came to the school?
I'm happy.
You are happy?
Yes.
So do you have any message to your parents?
I'm happy today because she do me anything.
Okay. Okay. So thank you. God bless you.
I will.
Aliyu Abdulmumin. Which class are you?
JSS JS3.
JS3.
Yes.
Yau rana ce buɗaɗɗiyar rana da aka zo na makaranta. Mahaifinka ya zo ko mahaifiyarka ne ko yayanka?
Mahaifiyata ta zo.
Mahaifiyarka da ta zo, ya kaji?
Na ji farin ciki sosai.
Sosai sosai.
Sosai.
To wanda sako kake da shi ga kuma sauran da iyayensu ba su zo ba? Yan ajin.
Wanda iyayen shi bai zo ba, Allah ya sa iyayen shi shi ma su zo.
Na'am. To da ƙarshe wanda godiya za ka yi wa malamanka?
Ina gode musu sosai, Allah ya biya su.
Na'am, mun gode. Thank you.
Adam Ismail.
Adam Ismail, which class are you?
SS3.
SS3.
The message I have is that I'm very appreciated because this shows that my parents.
Eh, gaskiya ƙoƙari Malaman suna iyakacin ƙoƙarinsu, kuma an samu ƙarin ƙoƙari a kan da yadda muka san makarantar. Akwai ƙarin ƙoƙari sosai da kuma ƙarin shajja'awa, kuma su ma yaran yanayin karatunsu ya canza ba kamar da ba.
Lokacin da ka zo, yaron ka da ya ganka a ajin su, ya ji?
Gaskiya yana ta farin ciki, har ma cewa yake na yi lattin zuwa, saboda yara da yawa yana ganin iyayensu sun riga ni zuwa har sun tafi, ni ban zo ba. Na ce to ya yi haƙuri, yanzu na samu daman zuwa. To yana ta tsalle kuma yana farin ciki da zuwa ne.
Me za ka ce wa hukumar makaranta da wannan abu da
E, gaskiya abin da zan ce wa hukumar makaranta, ba abin da zan ce mata sai godiya da kuma ƙara shajja'a su da ƙarin ƙwarin gwiwa dangane da tafiyar karatun yara.
To alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gaskiya muna godiya da wannan makaranta, tana ƙoƙari ƙwarai da gaske ganin ci gaban yaranmu da tarbiyyansu da iliminsu ga baki ɗaya. Kuma gaskiya suna ƙoƙari, musamman a gida da makarantun, muna ganin ci gabansu da ƙoƙarinsu da suke yi. Sai dai kawai fatan mu addu'a Allah ya daɗa ƙarfafa wannan makaranta, ya daɗa ɗaukaka ta, ya daɗa ƙara ƙwarin gwiwa da basira da taimakon ci gabanta. Shi muke fata, insha Allahu.
Lokacin da kika zo da 'ya'yanki suka ganki a ajin su, ya suka yi?
Gaskiya ba ƙaramin daɗi suka ji ba da farin ciki. Sun ji daɗi sosai, ni ma kuma na ji daɗin kasancewa da ganin su suna ƙoƙari sosai, suna karatu. Malaman ma gaskiya suna ƙoƙari, insha Allahu.
My name is Abdurrahim Salis. I feel very happy.
Thank you. Your name?
Thank you. My name is Abdurrahim Salis.
Which class are you?
Primary 4.
Okay, thank you. God bless you.
Thank you.
Fatima Sadiq Ismail.
Fatima Ismail, lokacin da Sadiq, lokacin da mamanki ta zo ajin ku, kin ya kika ji? Eh? Kin ji daɗi? Kin ji daɗi sosai? Sunanki?
Rukayya Abubakar Ike.
Rukayya Abubakar Idris? Eh, aji nawa kike? Aji uku? Eh, lokacin da mamanki ta zo kika ganta ajin ku, ya kika ji? Kin yi murna? Kina so ta ƙara dawowa? To shikenan, mun gode.
Sunana Muhammad Sani.
Aji nawa kake?
Aji nursery 4.
Primary 2 ko?
Eh.
To lokacin da babanka ka gan shi ya zo ajin ku, ya ka ji?
Daɗi.
Eh?
Daɗi.
Ka ji daɗi?
Eh.
To kana kira ga wanda iyayensu ba su zo ba su zo?
Eh.
Don su ma su ji irin daɗin da ka ji?
Eh.
My name is Muhammad Mahbub Nuhu. I'm the headmaster in the primary section for School for Higher Islamic Studies.
What is the sense of
Let me start by thanking Allah for sparing our life to witness this very great event. So the essence of this is just for the parents and teachers to have an interaction on their wards, that's their child or pupil. So because there are some lapses that we have in the pupil where the parent knows, and there are some lapses where the teachers knows. So this, when they come together, we are going to find a lasting solution in order to have an improvement, to improve the knowledge of the students. That's the main purpose of this open day, in order to see how the students are performing and how good they are and how talented they are. So that's the main essence. And you know that there are some students that are good, but they don't know they are good. So when we meet with parents and teachers, we find out what are their talents and we can bring it out in order to have more knowledge, and the student will be very good in whatever they are doing. That's it. You're welcome, sir.
Malam, menene muhimmanci ko kuma hikimar gayyato iyaye su zo makaranta don su ji abubuwan da yara suke yi?
So asalin abin da ya sa muka kawo wannan shi open day din, don iyaye su samu Tattaunawa da malamai akan yaransu, saboda akwai abubuwa da iyaye suka sani akan yara wanda malami bai sani ba, sannan akwai abubuwa da malami ya sani akan yara wanda iyaye ba su sani ba. In aka zo aka haɗu, aka haɗa kai waje ɗaya, so za a iya samun ci gaba a wannan wajen. Zai iya yiwuwa yaron shi bai san yana da shi ba, amma in aka zo iyaye suka faɗa, malami ya faɗa, so kaga in ma da wani matsala za a iya samun maslaha akan wannan matsala a gyara saboda ci gaban wannan yaro. Da shine asalin abin da yasa aka kira wannan taro. Sannan kuma shi wannan taro, iyaye za su zo su ga ya makaranta take akan yaransu, saboda me? Su ga wani ƙoƙari malamai suke akan wannan yaran. Sannan in suna da wani matsala za su iya fito da shi saboda iya malamai su ma su gyara. Haka malaman in suna da wani matsala akan wannan ɗalibin, musamman let's say kamar zuwa latti, yanayin yaro abin da yake a makaranta, za su iya faɗa ma iyaye. So wannan shine asalin makasudin wannan taro da muka gayyato iyaye. Assalamu alaikum. Amin, amin.